Shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood Maryam Yahaya ta taka wata rawa wadda rawa ce ta musamman wadda ta ɗauki hankalin kowa da kowa a shafin sada zumunta a wani taron biki da aka gabatar. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Matashiyar jarumar masana'antar Kannywood Maryam Yahaya da ta shura a cikin shekarar 2019 zuwa shekarar 2020 ta taka wata rawa a wajen wani shagalin biki inda ta taka rawar a filin taron al'umma, rawa ta musamman, rawa ta ɗauki hankula a shafukan sada zumunta inda aka dinga wallafa hotunan gurin bikin da kuma bidiyon rawar da ta taka, domin kwa ta rakashe ta yi rawa ta gwanin sha'awa kuma rawa ta ban burgewa ta abin al'ajabi. Abin da ya sai kun kalla, domin kuwa jarumar ta rakashe ta cashe abinta. Wanda kuma ga faifan bidiyon, ku kalla ku gane wa idanunku. Kuma domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kano, ku dana subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.
First Diamond Record Family.
Ke ce na kewa baiti, zo da gudu ki bani soyayya.
Kai ne da kewa baiti, zo da gudu ka bani soyayya.
Eh, karɓi na ce amshi ki amsan